Assalamu alaikum jama'a, barkanmu da warhaka, barkanmu kuma da sake saduwa daidai wannan lokaci. Abdul Sa'ad ke bayani, ci gaba da tutorials da bayanai akan abin da ya danganci forex trading kamar yadda muka saba. So na so in yi muku live yau, amma saboda waɗansu dalilai na ce bari na muku bayani akan wato bidiyon da kuka daɗe kuna mun bayani a kai, wato na support and resistance. Duk da cewa dai yawancin traders kowa da kalan yadda yake zana support and resistance ɗin shi, but zan yi ƙoƙari in ga cewa na nuna muku hanyoyin da za ku bi ya zama da cewa in kun zana za ku rinka samun alkhairi a wato wannan kasuwa. So akwai hanyoyi daban-daban waɗanda mutum zai yi amfani da su wajen ganin cewa wato ya zana support and resistance, wanda na yi muku bayani cewa shi support and resistance yana amfani ne dangane da wato wane kalan entry kake so kai a kasuwa. Akwai wanda zai zana support and resistance based on time frame. Wani scalper ne zai using 1 minute, wani 50, wani 5 minutes, wani 15 minutes, wani 30 minutes, wani 1 hour, wani 4 hours, wani daily, wani weekly, wani monthly. So kun gane? Duk waɗannan time frames dai waɗanda za mu yi amfani da su mu ga cewa mun yi amfani da su wajen zana support and resistance. Kamar yadda kuke gani, na ɗauko GBP JPY ne, ina so in nuna muku yadda za ku zana support and resistance. Kamar yanzu muka ɗauko GBP JPY a nan, idan muka yi zooming chart ɗin da kyau ko kuma muka ce za mu yi zooming ɗin shi kamar haka, za mu ga cewa za mu ɗauki trend line ɗinmu kamar yadda kuke gani a nan. Kun ga, okay, kun ga duk wani zone da yake a nan wajajen, ai waje ne wanda candle da ya zo wajen, candle bai motsa ba a wajen nan. Bari na yi zooming ɗin shi kaɗan domin ku ƙara fahimtar abin da nake magana. Kun ga gashi nan. Yanzu idan na ɗauki horizontal line ɗina na sa shi a kamar haka, duk da dai cewa ga wancan ma na sa, bari na deleting wannan. Okay. So kun gani kamar wannan haka. Da yanayin inda candles ɗin nan zo, kun ga na sa shi kamar haka. Exactly abin da ya faru ne a nan. Saboda ku yi duba izuwa ga wannan kasuwa, ga wannan nan, wannan ya zo nan, wannan ya zo nan. The only thing da aka samu break off, I believe this break off must be a news. Wannan news ne. So baya cikin lissafin mu in za ka zana support and resistance, kada ka sa shi a cikin lissafi wato wannan. Now wannan bai zo ya taɓa shi ba, ya ci gaba da yi a kan market ɗin a haka. So da ya zo ya ƙara zuwa nan wajajen, waɗanda suka yi buy between this place to this place suna cikin profit a halin yanzu. Yanda za ku zana shi ne, na zo zuwa daily time frame ne kamar yadda kuke gani. A daily time frame na samu wannan key levels ɗin, wato support point waɗannan masu ƙarfi. Kun gani? Tunda we buy at support and sell at resistance. Kun gane? So wannan waje ne mai ƙarfi gashi nan, nan wajajen guda ɗaya, ga na biyu, ga kuma na uku. Saboda babu wani touch da ya zo kan nan unless sai wannan da ya zo wajen nan. Wanda kuma ga waɗanda suke trading, idan suka kula da wato ainihin wajen nan, za su ga wani abu da nake so in nuna muku. Za ku ga cewa nan ga break off mun samu na wato wannan. This must be a small news na wato inda da ce zan yi zooming chart ina, in yi zooming ɗin market in, za ku ga cewa small news aka samu, wanda duk wani abu in kuka ga an zo an fasa support da ƙarfi haka, yawanci news ne, kuma shi ma yana respecting ɗin shi, saboda da ya je wajen kun ga ai ya dawo. News ne wanda yake medium news wanda ya janyo da ya zo ɗin kuma ya yi hunting ɗin stop loss ɗin wasu, kuma sannan sai ya koma. So da ya touch ɗin da ya koma, sai muka samu another candle da ya ƙara zuwa daidai wajen. Shi ne na faɗa muku daga duk waɗanda suka yi buy a wato wannan zone ɗin, they should be in profit by now, kamar yadda kuke gani daga nan I think zuwa nan wajajen around 30 308 pips. Kun gani ai pips ne mai yawa sosai da sosai, 308 pips. So kamar yadda kuke gani a haka, idan na zo na ce zan sa abin nan, bari ku gani. Kun ga nan wajajen, duk da cewa nan bai zama mana wani abu ba, but still bari na mai da time frame ya dawo kamar 1 hour, za ku ga cewa waje ne mai ƙarfi wanda na sanya abin nan akan shi. Kun gani?
Kun ga ai waje ne mai ƙarfi based on one hour, saboda exactly abin da ya faru a wannan touch ɗin ga kuma inda na zo na sanya wannan abun. Kun ga based on daily, yanzu za ka yi trading based on one hour kamar yadda na sa shi a haka, za ku iya ku jira market ɗin ku gani. Yanzu kun gani, idan zan ba da koda signal ne a halin yanzu, zan jira menene? Zan jira in ga cewa an samu break off na gargana. Idan aka samu break off, shine market za ta breaking ɗin nan, sai ta dawo ta retest ɗin nan, sai zan iya ba da in ce a yi wato buy a wajen nan, sai in sa stop loss ina around this level, sai in sa take profit ina around this level. Sorry, sai na sanya wato ainihin take profit ina around this level. Kun gani? So muna earning menene? Almost 1 to 4 risk reward ratio da za mu yi amfani da shi, saboda sai mun samu break off daga nan, sai market ta dawo ta yi retest, then we enter the buy. Idan muka enter in buy din, stop loss mu, we are hoping for that. Kamar yadda na ba da signal a wato VIP signal group ɗina a yau, kun ga mun yi amfani da 1 to 3 risk reward ratio, wanda kuma we hit the target finally. So kun gani, ga wanda yake so kuma, idan ka mai da shi 15 minutes, za ga abun shi ma yayi girma. So ya danganta daga yanayin da kuke analysis ɗinku. Based on wannan one hour ne. Idan kuna so ku yi shi based on 15 minutes ma, duk abin za ku iya ku yi shi kamar yadda kuke gani a nan. Wannan touches ɗin ku gashi nan duk sun babbayyana kamar yadda kuke gani, ga wani, ga wani, ga wani a nan. So all these touches sun babbayyana. So bari mu ɗauki Euro USD market ga me yake faruwa. Za mu fara zuwa daily ne, mai zooming market kamar yadda kuke gani na zooming ɗinta. Wato wannan abin da yake faruwa a nan shine abin da zan kira shine channel. Channel ne yake faruwa a nan saboda menene? Idan zan yi drawing ɗinta a haka, kun gane? So kuna gani? Zan yi control shift saboda in copy shi. Ok, control shift. Na copy shi, kun gani? Wannan abin da yake faruwa a nan za mu iya kiran shi da wato channel, shine channel. So thank God ma strategy ɗin ya zo a kan guda biyu da nake so in koya muku. So kun ga waɗannan abubuwa, wani a iya haka yana trading ɗin market. Saboda menene? Wani zai jira kasuwar. Idan ta zo nan mai ta zama, tun ta zama support. Da ta zo nan kuma ai ba ta zo ta yi touching ɗin wajen nan ba, amma kuma ta dawo nan sama. To wani zai mata sell a nan, zai mata. So idan irin haka ya faru, mukan yi drawing ɗin channel like this. So mu dinga samun kuɗi shi ma ta ɓangaren shi. Yanzu kamar yadda market ne, idan ta zo nan, we can sell the market. Ta zo nan mu ɗauki profit, mu buy, ta zo nan mu ɗauki profit, mu sell, ta zo nan mu ɗauki profit, mu buy, ta zo nan. So wannan wajen shi muke kira da channel. So kun ga Euro USD abin da take a nan shine channel. Idan kai drawing ɗin shi a haka, a yanda na ga market ɗin farko da na fara duba ta, muka duba za mu ga cewa a haka na ga market ɗin. Gashi nan kamar yadda kuke gani a haka. Kun ga yanayin da market ɗin take. A haka ba zai sa in drawing ɗin support and resistance ba saboda is invalid. Saboda menene? Market ɗin ba ta tafi a menene haka ba kamar yadda take a nan. Ba wai ta tafi a haka ba ne. Kun gane? Ba wai ta tafi a haka ba ne ba. Sai a nan sai ta canza direction ta koma tana yin channel. So anyway da market take bi, kowane kalan abu take bi, we will follow the trend. Kun gane? Muna following trend ne. To abin da ya faru kenan a kanta kamar yadda kuke gani a haka, sai muka yi drawing ɗin ainihin wato wannan shi ainihin wato channel ɗin wanda na nuna muku. So shi ma channel, kun ga wannan daily ne. In na mai da shi 4 hours, same thing abin da na yi drawing ɗin nan shi za ku ga yake faruwa a 4 hours. Kun gani 4 hours, a 1 hour ma is the same thing. Kun gane? A 1 hour ma is what is the same thing. Kun gani? Kun gani ka market ɗin? Kun ganta? Kun ganta ai? Kun ganta? Kun ga the same abin da yake faruwa kenan. So duk waɗannan wajaje ne waɗanda muke samun kuɗi a ɓangaren wato strategy ɗinmu. Kuma babu wani strategy da baya aiki a market. Depend on you ne, ya kai developing strategy ɗinka, ya za ka gabatar da shi. So wannan bidiyo ne da ya ta'allaki VIP ɗina, but still Zan yi uploading ɗin shi saboda kuma ku ƙara fahimta, ku san cewa support and resistance ko kuma channel is very important a wato ainihin market gabaki ɗaya. So this is Euro USD. In muka ɗauki the most giant ɗin abin da muka fi trading shine XAU, wato gold kenan ko? Ina gold ɗin ma yake? Gashi nan. So gold, idan muka duba shi da kyau, za mu ga an samu gap mai ƙarfi wanda na yi bayani a baya. Ta yaya za mu zana support and resistance ɗin? Zan koma daily. Idan na koma daily, zan yi zooming kasuwan nan. Idan na yi zooming kasuwan, duk da cewa gold, the most stubborn pair da ake da shi a market shine gold. Saboda menene? Yawancin jama'a, out of 100, 80, 90 to 80% ɗin mutane suna sanya hannun jarinsu akan gold. Shi yasa kowane trader yana buƙatan gold akan market. Saboda menene? Yana bin volatility ɗin gold domin ya samu ainihin wato profit a kasuwancin shi. So now in muka duba, za mu ga cewa gold ga yanda yake a nan. Menene? In mun ce yanzu ka zo ka zana masa support and resistance ɗinka, za ka cewa as of now baka da wani formation na wato wani trend da ya kamata a ce ka bi kasuwa ka zo ka zana ta. Abin da yasa nake mana analysis akan MT4, saboda yawanci da ita muke trading, ba ma trading da Trading View. Trading View ana amfani da shi ne based idan mutum je purchasing premium Trading View. Is much more important idan mutum yana da kuɗi ya yi purchasing premium Trading View. So kowanne idan kai MetaTrader 4 ko kuma 5, they are good, duk suna ba da entry, kuma mutane yawancin trader suna amfani da shi ne wajen gabatar da analysis. Sai waɗanda suke amfani da private indicators, kamar waɗanda suke amfani da premium indicators, duk suna iya su sa shi akan Trading View ko kuma su sa shi akan MetaTrader 4 ko 5. Dukkan waɗannan abubuwa ana amfani da su. So gold is a very stubborn pair da ake da shi, wanda kuma duk wanda yake so ya trade din gold ko kuma yake so ya bi formation din na gold, in ya ce zana support and resistance, yawanci mutane suna samun failure dangane da wannan. Saboda menene? Shi gold a duk lokacin da ya ka zana shi, zai iya zuwa ya breaking din, saboda wanda ma bai iya trading ba ya san yawa gold kuɗi. So za ku iya ana za ku ga ana ta samun break up na support and resistance, ana samun irin break up na mutane. So the only thing shine da ake bi akan gold, you should follow the trend. In gold yana off trend ne, ka jira shi ya dawo support mai ƙarfi, then you place your order of buy, ka sanya stop loss ɗinka, ka sanya take profit ɗin. Insha Allah idan kana bin wannan strategy, out of 100 za ka rinka ɗaukan 80% na accuracy ɗin wato position ɗin da duk kake ɗauka na wato trading. Ina fata an fahimta. So wannan kenan dangane da support and resistance kaɗan daga ciki. Ina fatan kun iya. Waɗanda suke cikin VIP ɗina, za ku iya ku je ku yi drawing ɗin support and resistance ɗinku, ku tuttura min domin in ƙara gani akwai wasu gyararraki. Insha Allahu sai mu nuna muku abubuwan da za ku bi domin ku yi gyararrakin ku. In akwai wani abu, akwai wata matsala da ku gane ba, insha Allahu idan ku tura mana bidiyo, idan ku tura min yadda kuka zana support and resistance ɗinku, in akwai wani abu da ba ku daidai ba, sai in nuna muku yadda za ku yi fixing ɗin shi. Insha Allahu zan yi ƙoƙarin cewa kun iya support and resistance, saboda a nan ne kuɗin market yake, a nan ne supply and demand yake na market gabaki ɗaya. So this is the end of this video. Da wannan nake cewa sai anjima. Until then, happy trading, bye bye.